إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 14 ga watan Ramadan, bayan shekarar jata 47, bayan 101 ya uku ga watan uku, watan March, shekara 2026. Daga cikin irin abubuwan da suka wakana a watan azumi na shekarun addinin Musulunci a irin wannan rana 14 ga watan Ramadan, wanda ya da 68 shekarar hijira, ya dace da 3 ga watan Nisan, watan April, a shekara ta miladiya 687, wani mai suna Al-Mukhtar ibn Ubaid al-Thaqafi aka kashe shi. Shi wannan bawan Allah Mukhtar ibn Ubaid al-Thaqafi daga cikin kabilar Thaqifa. Banu Thaqifa kabila ce wacce take mai ƙarfi a jahiliya, kuma sunanta ya bayyana ne a zahiri lokacin da Sallam ya je yaƙin Hunain. Kusan su suka dafifi a Ta'ifa da kewayen Ta'if. To daga cikinsu akwai manyan malamai, akwai kuma wanda Allah ya jarabe su da fitina. Daga ciki akwai wanda muka faɗa, Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, wanda shi ma za mu ɗan taɓa shi a yau, da kuma wannan bawan Allah Mukhtar ibn Ubaid al-Thaqafi. Hadisi ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa fi Thaqif kadhabun mubir, cewa daga cikin kabilar Thaqifa akwai kadhab, makareci, zai bayyana. Sallam ya faɗi prediction ne sallam yayi, wanda zai zo kadhab, makareci, mubir kuma mutumin da yake yawan hallaka jama'a, yake yawan kashe jama'a, yake yawan zubar da jini. Abu Isa Tirmidhi da ya kawo wannan hadisi yake cewa al-kadhab, makarecin, shine Mukhtar ibn Ubayd al-Thaqafi, wanda ya mutu a yau. Mutuwar mutum a watan azumi baya nuna cewa dan aljanna ne. Idan musulmi ne, bawan Allah salihi, baya shirka, ana masa kyakkyawan zato, insha Allah ya dace. Amma arna suna mutuwa a watan azumi, sai a ce dan sun mutu a watan azumi sun shiga aljanna? A'a. Haka mutumin da ya zalunci, ya ki bautawa Allah yadda Allah yake so, yawa Allah wayo, ya bauɗiya, ya goce, ya zame, ya turjiya, to lallai idan ya mutu a watan azumi za mu ce masa dan aljanna ba ne, sai mu ce al'amuransa na ga Allah. In Allah ya ga dama ya yafe masa, in Allah ya ga dama ya azabtar da shi. Saboda haka ce al-mubir, in ji Abu Isa Tirmidhi, al-mubir shine Hajjaj bin Yusuf. Al-mubir shine mai yawan hallaka jama'a, da kai wani abu a fulle wuyansa, daga kai kaza a sare shi. Allah kiyaye. To irin wannan mutanen ba mutanen hulɗa ba ne. Mutane sun ƙirga ko sun kidaya adadin mutanen da shi Hajjaj bin Yusuf ya kashe a zamaninsa tun da ya hau kan gwamna har zuwa mutuwarsa. Suke cewa ya kashe mutum ɗaya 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 har 100,000, 120,000, 120,000. Kuma sabran, mafi yawa su ne masu gaskiya, a bisa zalunci ya kashe su. Kaga wannan ya zai da ransa, hakkin rai ɗaya ma ya kai. To amma wasu masail ɗin mu ba mu san gaibu ba, masu karanta tarihi ba san gaibu ba, Allah ya kaɗai san gaibu. To sai irin wannan hukuncin da hisabin Allah ne zai hisabuhum ala Allah ta'ala. Ya zo a wata ruwaya cewa yakhruju min Thaqifa kadhaban, cewa lallai makarata guda biyu za su fito a can Banu Saqifa. Akhiru minhuma ashaddu min al-awwal, na ƙarshen su yafi na farkon. To na ƙarshen shine Hajjaj, saboda kisan da yake yi, wa huwa mubir. Ya zo a cikin silsila al-ahadith as-sahiha, mujallad na 7, shafi na 149. Haka wannan bayani ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi mai lamba 26967. Ya zo a cikin Mustadrak Hakim, hadisi mai lamba 8602. Ya zo a cikin Tabaqat al-Kubra Ibn Sa'ad, hadisi mai lamba 10653 bi isnadin jayyid. Daga cikin irin aikin wannan bawan Allah Mukhtar ibn Ubaid al-Thaqafi, ya shahara da yada da baza da daga tutar cewa ya li tha'ri Hussein, ya li tha'ri Hussein, wato za mu bi ramakon kisan da aka yi wa Hussein, za mu bi ramakon kisan gilla da aka yi wa Hussein. To duk mutanen da sai san Annabi sallam za su mara masa baya, za su so shi. To da wannan ya fara shuhura, lallai sai an rama, an samu waɗanda su kashe Hussein, shi ma an kashe su. Wannan abu ne mai kyau, yasa ya bi wannan hanya don ya ja hankalin jama'a. Sannan daga cikin abin da ya shahara, ya yi ƙoƙari ya kashe duk waɗanda suka shahara sunansu ya fito wajen kashe Sayyidina Hussein radiyallahu an, ya kashe su, imma wanda ya shi mubasharatan, shi mubashara wajen kashe su, ko kuma wanda ya sa a kashe su. Daga ciki ya kashe Umar ibn Sa'ad da Shammar ibn Dhuljawshan, wanda ake cewa shine kamar wato ya kulle wayansa, wal iyaz billah, da Ubaidullah Ibn Ziyad, wanda shine gwamnan ya tattaro jama'ar aka tafi, da Sinan ibn Abi Anas, wanda ana ganin shine cika masa wato kibiya ko mashi a kirjinsa. To duk an ci sa an kashe su. Damun duk mutumin da ya zalunci, zaluncinsa baya daɗewa, ka baya shekaru za ka ƙarshen sa. Sai dai ya kasance mahaifinsa sahabi ne, amma shi bai bi tsarin mahaifinsa ba. Mahaifinsa sahabi ne, duk sahabbai ana musu kyakkyawan zato, saboda Allah ya yabe su, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. An san wannan bawan Allah Muhtar Al-Thaqafi bin ra'ayi, yana da ra'ayi, mutum ne mai ra'ayi. In ka tuna tare da shi, da wuya baka ɗauki ra'ayinsa ba. Akwai mutanen da Allah yake musu baiwa irin wannan. Ka zauna da shi ku tattauna, sai ka ji ya baka ra'ayinsa, sai ga daidai ne. Yana da shaja'a, jarumtaka. Ka san mutum mai ra'ayi ba shi da jarumtaka, an yi ba a kenan. Sai ya jawo ku zo, daga an zo wajen tsoro sai gudu. Wannan bai zama shugaba ba. Wal fasaha, da iya magana. Fasaha magana tana sa mutum a ji maganarsa, ya ja hankalin mutane don su ji me yake faɗa. Wadda ha dahiya ne. Dahiya shine mutum da ake kira shi very smart, wato mutum mai hangen nesa, zai hango muku sati ɗaya, kai kana hango jiya ko gobe. Tuni ya hango gaba. Duk irin wasu matsaloli da za su iya afkuwa, ya riga ya warware su, ya samu maganin su. Sannan wa qillatu din, yana da ƙarancin addini. Bai shahara da yawan azumi ba, bai shahara da yawan qiyamul layli ba, bai shahara da yawan tilawa alqur'ani ba, bai shahara da yawan sadaka ba. Duk wannan na addini ba a san shi ba. Kai shi mutum ne wanda an samu saɓani a kansa. Wasu suna yabansa, suna son sa, wani suke bin ra'ayi irin nasa, wasu kuma ba sa son sa saboda kabannar da yi. Daga cikin irin abubuwan da ya yi da'awa, ya ce ya san gaibu. To sanin gaibu ko sai Allah. Qul la ya'lamu fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san gaibu, duk wanda yake sama da ƙasa, wala malakun muqarrab, ba wani mala'ika da ke makusanci da Allah da ya san gaibu. Menene gaibu? Abin da zai kasance. Zai ce maka nan da sakan za a yi kaza, minti ɗaya za a yi kaza, awa ɗaya za a yi kaza, gobe za a yi kaza, jibi ba wanda ya sani sai Allah. Ko da mutum ya zo ya kalli tafin hannunka, ya ce kai ne wane, ɗan gidan wane, ngo kaza, kan ka fito ma ka aje wani abu, duk abin da ya faɗa daidai ne, wannan ba gaibu ba ne. To lokacin da kai akwai wanda ya gani, Allah ya gani, mala'iku sun gani, aljanninka da yake kusa da kai ya gani. To da aljanninka ake amfani, sai ya samu damar da zai yi ta hanyar sirkulle da tsafi ya iya magana da aljaninsa, aljansa ya magana da aljaninka, wane ne wane, ana gaya masa a kunne, shi ko yana gaya maka. Kai ne Muhammad ibn Musa, an haife ka a Tarauni, ka yi firamare guri kaza, yanzu aljihunka akwai ₦50. Sai ka ta mamaki, sai ka ruɗe, sai ka ɗauka wata bajinta ce. To haka ake wa surkulle, ake wa masu kuɗinmu da 'yan siyasanmu da matayenmu waɗanda suke ba su da tsoron Allah. Sai su amince, sai su sato, sai su bayar don a biya musu buƙatunsu. Sannan daga cikin irin abin da ya da'awa cewa yi ana masa wahayi. To haka inda contradiction kenan, yayi karo da kansa. Idan ka san gaibu, bai kamata a maka wahayi ba. To da wanda ake wahayi, wanda bai san gaibu ba ne, sai a ga masa abin da zai faru.
To ya ce ya san gaibu kuma ana masa wahayi. Ya zo a ce Musnad Imam Ahmad da Rifa'a ibn Qatayani yake cewa dakhaltu ala al-Mukhtar, na shiga wajen Mukhtar al-Thaqafi, fa alqa li wisadatan, sai jefin matashi. Daga cikin karamci na Larabawa ko karamci na duk gida mai karamci, in ka zo a baka wajen zama, a cin faɗa maka tabarma, in akwai kujerar zama mai laushi lintsime miya, zauna a kai, a kunna maka AC, a kawo maka ruwa. To inda babu wannan, a baka tabarma da matashi ka kashin gida, wato ana son ka zo kenan. Inda ba a son ka zo, babu tabarma babu matashi, sai a tsaya tsaye. Me ake nufi? Kuma gidanku. To irin wannan ka je aka yi maka haka, to ka san ba a buƙatar zuwanka. Ya miƙa masa matashi, sai Muktar ya ce masa laula anna akhi Jibril, wai da ba dan dan uwansa Jibril ba, mala'ika Jibril, wai dan uwansa ne mala'ika Jibril, qama an hadhi, ya tashi daga wajen wannan, la alqaitu halaka, da ban jefa maka ita ba. Wai da ba dan mala'ika Jibrilu ya tashi ba, tunda yana zaune shi zai bashi, to tunda ya tashi sai bashi matashi. Wato shi ma mala'ika Jibrilu kan matashi yake zama. Kaga tunanin dan adam kenan. Asalin bai taba gaya mana mala'ika Jibrilu ya zauna akan matashi ko akan matashi ba. In ya zo da siffar dan adam, akwai siffar da yake zuwa da ita, akwai tsarin da yake zuwa da shi. Asalin ya muna bayani. To amma ya ba mala'ika Jibrilu matashi ya zauna. Wannan bawan Allah Rufa'a yake cewa, ya ce da ba dan in ce har na kusa da daki wuyansa da takobi, sai tana hadisi ma ake sallan da yake cewa ayyuma mu'minin. Wannan hadisi na da muhimmanci ƙwarai. Ayyuma mu'min, duk wani mu'mini, ayyuma mu'minun, duk wani mu'mini, ammana mu'minan, ya amintar da wani mu'mini, ala damihi, a bisa jininsa. Duk mutumin da ya amince maka, ya kwantar maka da hankali, ya ce zauna nan, to kai kar ka masa zambo, kar ka cuce shi, kar ka munafince shi. Duk mutumin da ya da kai, to kar ka ci amanarsa, kada ka kashe shi. To ana irin wannan, sai mutum ya ɗauki mutum a babur ya shaƙe shi, a ɗauki mutum a daidai sau, ka amince musu za su kai ka inda kake so, sai su shaƙe ka su ƙwace wayarka. Wannan cin amana ne. A san ce fa ana min alqatil bari, fa ana min alqatil bari, ya ce ba ni ba wanda ya kisa. To duk mutumin da asalin ya ce masa ba shi ba shi, ina ce muku masa wuta kai tsaye. Aljanna ta annabi ce, shi ne gidan aljanna, shi ne shugaban aljanna. Ya ce ba shi ba kai, ya za ku kafa ko ido da ba zai yi. Yace wannan hadisin tana shi sa ya bashi. Daga cikin irin da'awarsa yana da wasu littattafai, yana ikirarin cewa wannan littattafan nasa da takaddan wahayi aka yi masa, wato yake ce mai Qur'anin sa kenan. Kuma ya kasance a baɗininsa, a zuciyarsa, sai ya zagi ya aibanta Abdullahi dan Zubair. Bacin asalin tafiyar Abdullahi dan Zubair ya nema ya tura shi ƙasar Kufa. Sannan kuma sai ya bi Ibn al-Hanafiya, ya yabe shi, ya kira zuwa ga da'awarsa, kuma yana bayyana da'awarsa a gaban jama'a. Hai bayyana cewa Ibn al-Hanafiya ne, Muhammad al-Hanafiya shine tura shi ya zo garin Kufa don ya samu karɓuwa cikin jama'a. Daga ƙarshe aka tura masa Mus'ab ibn Zubair, dan wa Abdullahi ibn Zubair, ya yaƙe shi. Aka ci ɗungumin tawagar da ayari da mayaka na wannan Muhtar al-Thaqafi, wanda yana cewa shi ya san gaibu, shi ana masa wahayi, wato shi annabi ne. Al-kazzab, an ce makareci. Aka ci ɗungumin sojojinsa, daga baya kuma aka kashe shi a irin wannan rana. Abu na biyu a irin wannan rana, wanda yau biyu za mu ɗauka saboda mun ɗauki bayani, 14 ga watan Ramadan, absara Nura al-Amir Abdurrahman an-Nasir. Amir, gwamna ko khalifa Abdurrahman an-Nasir a ƙasar Andalus. Wani khalifa ne wanda yana daga cikin manya-manyan sarakuna na ƙasar Andalus. Idan muka ce Andalus, muna nufin Spain da Portugal. Yanzu ne aka raba nan Spain nan Portugal, sun shahara a ban. Sun shahara, amma da garin musulmi ne. Musulunci ya yi ninkaya, ya yi swimming, ya yi damatsiri a wannan ƙasa. Rubutu ake da Larabci, magana ake da Larabci, kiran sallah ake, karatun Alkur'ani ake, kayan musulunci ake sawa. Amma yanzu sai dai ka gansa da coat da necktie, suna Spanish, suna yaren su na Portugal. Akwai mace tsakanin yaren Spanish da na Portuguese ko ne, amma suna ɗan kamanceceniya.
Ka ce kakansu na 20 ɗaya ne. To amma yanzu abin takaici, sai da gurarenmu da muka giggina masallatanmu da wasu gidaje suka bari a zo a yi kallo. Allah ya gyara musulunci, ya gyara musulunci. Baka wannan Amir Abdurrahman An-Nasir shine amir na Andalus a lokacin, a wannan rana aka haife shi. Tun yana yaro bai kai shekara 10 ba ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisai da dama na sunan ma'aikin sallam. Sannan bari a fin nahwu, ya ƙwarance a ilimin nahwu, wanda in baka da nahwu baka taɓa larabci ba, sai dai ta yi aljanna in ana larabci kai. Amma a duniya dai in baka nahwu to ba ko ka san nahwu baka larabci ba, sai dai ka ta larabcin darajiya kamar pidgin English da ake faɗa, broken English, in turancin da bai je ya ga grammar ba da English literature. To haka larabcin da bai je ya ga nahu ba wanda ake yin sa bakin titi, to mutum da ɗauki wannan. Saboda haka ya iya larabci, ya san waƙa, ya san ilimin tarihi. Wannan bawan Allah da ya zama shugaba a ƙasar Andalus ya yi ƙoƙari ya dawo da wato zaman lafiya da nutsuwa a wannan gari na Andalus. Bacin da garin ya fara fuskantar yanayi na hargitsi da fitintunu kala-kala, ima ta ɓangaren siyasa, ima ta ɓangaren zamantakewa, ima harin da ake yi wa ƙasar Andalus ko da yaushe tun da musulmi suka je ƙasar ake kai musu farmaki don a fitar da su daga ɓangaren Turawa Firinja, don su fitar da su daga wannan ƙasa. Ya ƙoƙari ya haɗa kan musulmin da suke ƙasar, saboda ana samun saɓani da rashin fahimtar juna. Ya kasance daga cikin irin mizar da Allah masa, bambanci da Allah masa sauran sarakuna, shadidul qurbi min ar-ra'iyya, yana yawan kusantar talakawa, yana yawan shiga cikin talakawa, ya ji me yake damun su, ya tambaye su abin da suke buƙata, ya musu daidai ƙarfin su. Wa atufan alaihim, mai tausaya musu. Ka san akwai mace tsakanin ka zo ka tambaye ni, wani me yake damun ka, ya ce kaza kaza kaza, ka kada kai kai gaba. Ko akwai bambanci tsakanin ka zo ka tambaye ni me yake damuna, na gaya maka, ka ce Allah sarki, Allah ya fidda kai, Allah ya taimake ka, ko za mu yi wani abu. Haka ya fi daɗi ko ba haka ba? To shi wannan sarki haka yake. To Allah ya taimake mu.
Amin.
Yau za mu shiga aya guda biyu insha Allah, za mu kanta aya guda biyu, aya ta 49 alam tara da kuma aya ta 50. Fala tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الله يتي ألم ترى إلى الذين يزكون أنفسهم. ألم ترى ألف همزة للاستفهام. لم ترى malamai suka ce nan nazara ce, wato duba ce da ido, basariya zaka gani da ido, wato an-nazar a nan basariya ne, da ido ake gani. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, saboda aikin da suke yi a fili suke yi, suna faɗa sa, to haka zaka gani zaka ji. Yuzakkuna tazkiyatun nafs shine tabri'atuha, mutum ya tsarkake zuciyarsa min adh-dhunubi wal atham. Yace ai mu ba ma zunubi, a zunubi sai ku, ai su sun tsallake, ko ina tsallake gadar kure tsallake ko ta gada tsallake, ai su sun tsallake ba sa zunubi. To tazkiyatun nafs ya hada da mutum ya ki faɗin laifinsa. Duk laifin da ake a duniyar nan ba yi, kuma duk alkhairi su suke yi. Mu muka yi kaza, muna kaza, za mu yi kaza. To Allah ya ce alam tara, baka duba ba ne ya zuwa ga waɗanda suke ta yaban kansu, suna goge wa kansu laifuffuka da zanabai. To a sani, bal lal itrab, a tsaya a kasa kunne, Allahu yuzakki man yasha. Ba wanda zai yabi kansa, ya bari kawai Allah ya bi shi. Ko da ni bai kamata na yabe ka ba, sai dai na yabe ka a zahiri. Ko da ni bai kamata ka yabe ni, sai ka yabe ni a zahiri. Ba wanda sai muke cikin zuciya, ba wanda sai muke zuciya kowa sai Allah. Sai dai a zahiri ai muna gaisa da wani, Wani zuwa masallaci, wani yana masha Allah, masha Allah, abin arziki a kidayo su. To za mu ji ma shin ya halatta ma ka sa mutum kana yabansa, ka malam kai wa'azi mai kyau, kai wa'azin ka ya ratsa ni. Zai batar da malam kenan, ya sa malam kansa ya cika masallaci. Kai malam, wannan azumin kai sadaka, ka na taba jin labarin wanda ke sadaka zakka irin zai halakar da ɗan kasuwa. Ko ce kai wannan gwamnan ko shugaban ƙasa ko ɗan siyasa, ai ba a taɓa samun ɗan siyasa irin ka ba, duk ka dame su ka shanye, kana kaza kana kaza. Shi mu sai ji ana gaya masa kalma ɗaya yana daɗa buɗewa yadda kwaɗo ke kumburan nan, sai can sai ya saci si kamar ba shi ba, kan balan balan. Ko da ayyukan nan ba shi ba. Duk abin da muka yi na alkhairi wa ba mu dama? Allah. To wa kamata a godewa? Allah. Yasa idan ka samu alkhairi wa ka fara godewa? Allah. Sannan ka gode wanda ya zama shine sila, sababi. Amma sai ga mutane da yawa sai sun gama godewa kowa tukunna, sai kuma a tuna ashe fa Allah ne, sai Allah na gode maka. Ka makara, ka makara. Balillahu yuzakki man yasha. Allah ne yutahhiru man yasha min adh-dhunub. Allah yake da ikon tsarkake kowa daga zanubai daga cikin bayansa, bi tawfiqihi iyahum, ya musu tawfiqi, ya datar da su ta yadda za su aikata aikin da babu zanubi a cikinsa. Bai halatta mutum ce ni dan aljanna ne, sai ka ce ni dan aljanna insha Allah. Bai halatta ka ce ai ni ba zan shiga wata ba, sai ka ce ni ban shiga wata ba insha Allah. Ko da mashi'a da iko yana hannun Allah. Ba a cika baki, ba a cika wa Allah baki, ba a yi wa Allah gadara. Rayuwar ta ga baki ɗaya a wajen Allah take. Allah ya ce wala yuzlamuna fatila. Daidai da zaren nan da yake tsakiyar dabino shine fatil. Allah ba zai zalunce su ba. Ka san wannan zaren dai in an baka shi baka so, ka fi son tsokar dabino. Wani ba ya san zaren, ya fi son ƙwallon sai ya shuka. Wanda zaren baka san amfaninsa ba. In ka sa a baki ɗaci ɗaci, shi ba zaƙi ba, shi ba ɗaci ba, barci barci. To da wannan abin da ba shi da kima, shay'un tafe. Wasu malamai suka ce irin yadda mutum zai motsi da hannunsa ya haɗa datti a cikin faratansa, wannan ɗan ƙananan dattin da baka iya cire su, wani sai ya sa haƙori babban ƙazami kenan. Wannan in matarka tana karkace abincin. Allah shirye mu. Wani suka ce abin da za ka yi shi ba shi da kima, ba shi daraja, shine fatil. To Allah ba zai zalunci bayinsa ba daidai da ƙwayar komayya, daidai da wannan abin fatila. In dai kai sai Allah ya dawo maka da shi, ka gan shi. In khairan fa khairan wa in sharran fa shar. Allah ka ba mu alkhairi. Allah ya ce to tunda haka ne, unzur, iduba ya Muhammad ya Rasulullah, kaifa yaftaruna ala Allah alkadhib. Kalli yadda suke yin firya. Firya ita ce kage, ikhtilaq alkadhib. Yaftaruna ala Allah alkadhib, suna yi wa Allah ƙarya. Wato duk wanda ya saba yi wa Allah ƙarya a duniya sai ya masa ƙarya a lahira. Kuma matakai ne, mutum yi wa kansa ƙarya, sai wa abokinsa ƙarya, sai wa jama'a ƙarya, sai wa annabi ƙarya, sai wa Allah ƙarya. Shikenan. Irin wannan sai da Allah zai tuba, babu tabbas. Yaftaruna ala Allah al-kadhib. Al-kadhib shine mutabaqatu al-khabar aw mukhalafatu al-khabar lil waqi'. Al-kadhib, ƙarya, shine magana ta saba wa hakika. Kamar mutum kawai ya buga waya wani garin, Lagos ko Abuja ko Kaduna, ko ce ai ana ruwa a Suleiman Crescent. Sai dan ya bugo waya sai ce ana ruwa, a ce a ga mu nan dai a cikin rana. Sai a ce wani me yayi? Yayi me? Ƙarya. Shine mutum ya faɗi abin da ke ya saba wa hakika. To mutumin da ya irin wannan, wa kafa bihi ithman mubina, ya ishe shi wannan zunubi mai girma, zunubi mabayyani, in mutum zai wa Allah ƙarya. Allah ya mu. Ibn Kathir ya kawo maganar Hassan da Qatada ce wannan aya nazalat hadhihi al-aya alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum fil yahud wan nasara. Aya nan ta sauka ga Yahuda da Nasara. Hina qalu, suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne ayan Allah ko mu ne masoya Allah, masu ajadin Allah. Wa qala Ibn Zaid, Ibn Zaid ya ce nazalat fi qawlihim nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Mujahid yake cewa kanu yuqaddimuna as-sibyan amamahum fi du'a'i, sun kasance suna gabatar da 'ya'yansu wajen addu'a. In za a yi addu'a sai su kawo 'ya'yansu wanda ba su balaga ba. Dan da yake ba balaga ba is innocent, ba rubuta masa, alƙalamin ƙudura baya kansa na ɗaukar zunubi. In yi aikin lada sai da a ba iyayensa, in yi zunubi ba za a ba kowa ba. Wanda bai balaga ba, ba za a ba shi laifi ba. In ya mutu, insha Allah yana cikin wildanul mukhalladun ta da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Sai su gabatar da 'ya'yansu wanda ba sa zunubi, su ce ya Allah, ga 'ya'yanmu, za mu yi addu'a ka amsa mana. Suna addu'a, 'ya'yan suna amsa. Saboda me? Yaz'umuna annahum la dhanba lahum, suna ganin wa'annan 'ya'yan ba su da zunubi. Fanka ce wannan, a kashe fankan nan. Qawluhu, faɗinsa, yuzakkuna anfusahum. Qala al-Qurtubi rahimahullah, ya ce huwa al-lafzu am fi zahiri. Yace yuzakkuna anfusahum, ya ce wannan lafazin a zahirinsa ya game kowa da kowa, ba sai kawai Yahudawa ba, ba sai kawai Nasara. Duk a yanzu ka samu mutum yana ta yaban kansa, duk aikin alheri shi ne, duk wani zunubi ya tsame kansa, ba shi ba aikin zunubi. Yake cewa lam yakhtalif ahadun min al-muta'awwilina fi anna al-lafz al-yahud. Yace da cikin malaman tafsiri ba wanda ya samu saɓani cewa lalle ayan nan ba ta Yahudawa ce, ta Yahudawa ce, amma hukuncinta ya gama komai, ya taɓo mu. To mutum ya yi hankali a hir da yaban kansa. Ta kaka za mu gane Yahudawa su suke yaban kansu da Nasara? Allah ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani, kamar da suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne 'ya'yan Allah, wal iyaz billah, Allah ba shi da 'ya'ya. Wa ahibba'u, mu ne masoyansa, majiya daɗin Allah. Saboda mai Allah ya sako musu mai almannu wa salwa. Alman wani abu ne mai zaƙi, fari fat kamar auduga. As-salwa 'yan shila gasassu daga aljanna. Wasu na ganin Allah kare su daga ƙangin Fir'auna, musamman Allah ya turo musu annan Musa yunqidhuhum min wabali Fir'aun, daga sharrin Fir'aun. Allah ya sako da ayoyi guda tara, tisu ayatin bayyinat, ga banu Isra'ila. Suka fito suka tarar da ruwa gaban su, Fir'auna ya biyo su, sai ga annan Musa inna lamudrakun, ya ce kalla inna ma'i rabbi sayahdi. A gaban su Allah yake buga musu mu'jizar da dukkan al'umma ba samu irin wannan mu'jizar ba, su saba ganin irin wannan an ban mamaki ba a gaban su. Ruwa ya kece, ba kecewa ɗaya ba, ba gida ɗaya ba, gida har 12, irin adadin ƙabilar Banu Isra'ila, irin adadin yadda ruwa ya kece. Har yanzu 'yan Hollywood ba su buga misalin irin wannan fim ɗin. Sun yi dai The Moses of Egypt. Wani Moses ɗin ma miƙa hannu ya yi, bai daki ma sandan, bai daki ruwan da sandan ba. Wani kuma ya daka ruwan ya kece, kecewa ɗaya. Amma na Ubangiji gagara misali, gagara kwafi, ba za a yi kwafi ɗinsa ba, subhanahu wata'ala. Kai sun ga ayoyi mu'jiza kala kala, ga ruwa kana ganin sa tal, sai zaka sha ya zama jini. Kwaɗi kala kala, har gidan Fir'auna da yake can tsoron ruwa can sama. Amma Allah tura, in ba Allah ba zai tura kwado ya hau sama? Ka taɓa ganin kwado akan stairs, akan matakala? Tisu ayatin bayyana. Kuma duk abin da suka roƙa sai Allah ba su. Saboda samun gida suka ce arina Allah jahra, ka nuna mana Allah a fili. Suka ce ya Musa lan nu'min laka, ba za mu imani da kai ba. Ba su imani da annabi ba, sun ga ayoyi kala kala. Sai ka fito musu da abin da yake ake ci a cikin ƙasa. Tukhrij lana mimma tunbitul ard. Suna samun ni'ima saboda aka ce Yahudu tuba babu. Ga manna wa salwa, suka ce sai dai abin da za su daki ƙasa su haƙa su shuka shine natural abin da suke so. Suka ce an Allah jahara, annan Musa ya roki Allah, Allah ba shi dama ya ɗauki musu mutane su 70, Ya tabbata su. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Shi ma ce qala rabbi arini anzur ilayk. To irin wannan abin da suka gani, annabi Musa su kalimullah, Allah ya masa magana, ya zo musu da attaura a rubuce, Allah ne ya rubuta shi da hannunsa. Na'am, wannan babu shakka. Allah ya rubuta attaura da hannunsa, amma hannunsa ba irin namu ba, ba mu san irin hannunsa ba. Kuma a kulka ce hannunsa irin na ɗan adam ko ta halitta. Bar ba wani mahalukin da ya faɗa shi sha sha. Sannan aka je da su, mun za su ga Allah. Allah ya ɗauko musu wani ƙaton dutse. Annabi Musa ce qala rabbi law shi'ta ahlakta min qablu wa iyyai. Ya Allah, da ka ga dama sai ka halakar da mu da su dukan mu zo nan. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Zaka halaka mu na daga abin da wawaye ne suka aikata daga cikin mu. In hiya illa fitnatuk. To wannan fitina ce ta Ubangiji. Tudillu biha man tasha wa tahdi biha man tasha. Ba wata al'umma da suka samu jin daɗi irin wannan. Sai babban zunubi Allah ya halaka wasu ya ba wasu. Saboda fitina kawai annan Musa ji miƙati rabbi ya haɗu da ubangijinsa. Musa Samiri da munafukan ji suka haɗa, aka tattaro gwalagwalai suka yi ɗan maraƙi. Shi Musa Samiri malaka Jibril ne ya rene shi. Idan malaka Jibril ya zo wajen annan Musa da sako yana ganewa ya zo. To sai je ya ɗauki ƙasar da daga ƙafan mala'ika a waje. Sai ya sanya wannan ɗan maraƙin da aka yi. Sai ɗan maraƙin yake fitar da sauti, wa lahu khuwar, yana da sauti kamar kukan ɗansa. Ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasi. A wannan shine ubangijin ku, ko ubangijin annan Musa, Musa ya manta ya tafi can. Haka mugu azalimi mai ɓatar jama'a. To irin wannan sai suka ce nanu abna'ullahi wa ahibba'u, mai abinci daga aljanna, kuma mai laifi a kashe wasu wansu tsira, ba dukkaninmu ba. Wa idna taqana aljabala fawqahum ka'annahu dhulla wa dhannu annahu waqi'un bihim. Allah ya ce muka ɗaukaki wani dutse aljabala fawqahum ka'annahu dhulla, ya musu kaman inuwa. Wa dhannu annahu waqi'un bihim, suka ɗauka dutsen zai faɗo musu. A ce musu khudhu ma atainakum biquwwa, riƙe abin da muka baku da ƙarfi. Saki na dafe suke abuwa, an ba shari'a ba sa ɗauka. To wannan fariyar mu ƴaƴan Allah ne, masoya Allah, menene? Tazkiyatun nafs, yaban kai ne. Wala tuzakku anfusakum. Ko suke cewa ai ko sani ba, lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Kamar aljanna ta su ce. Eh to haka suke gani ma, tunda tace na mun ƴaƴan Allah ta babansa ce, ba wanda zai shiga aljanna sai ta tsarin su. To Allah mun gode maka, addinin musulunci ba haka ba ne. Da an ji jiki, da an ji jiki, da wanda aka ba wanda suka dama zai shiga aljanna. To amma aljanna ta Allah ce, ka koma ga Allah, ka dukufa, Allah zai baka aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Daga cikin irin wannan yadda suke yaban kansu, lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. Mu ba mu faɗa ka ba, su suka faɗa, ba ruwanmu. Ce lan tamassana naru, wato ko da ma ba su tsira ba, ba shiga aljanna ba, to wani sai shiga wutan ma Allah bai musu azaba sai ayyaman ma'dudat. Rane ko ƙididdigu da ƴan yatsu, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Daga nan su fito su tafi ina? Aljanna. In ma ta kasance za a azabtar da su, ba su daɗe a wata ba a musu azaba sai kwanaki. To irin wannan shine batun da suke yi don su nuna cewa sun faɗa cikin wata nasara da wata ɗaukaka. Ya zo a cikin riwaya Ibn Kathir da yake kawo batu da cewa dalilin da ya jawo irin wannan lamari, sun kasance suna cewa yaz'umuna annahum la khataya lahum wala dhunub, sun ɗauka cewa su ba sa zanubi, ba sa kuskure. Wa kudhibu, a karanta su. Sai Allah ya ce musu inni la atharu dha dhanbin bi akhar, inni la atharu dha dhanbin bi akhar la dhanba la.
Ni ba na tsarkake mutumin da yake da zunubi da wanda yake baya da zunubi. Wato ciniki suke sai Allah. To sun yi zunubi sai su kawo ƴaƴansu marasa zunubi dan ƴaƴansu tsarkake su. Allah ya ce baya haka. Wa anzala Allah ta'ala sako da wani aya, alam ta alladhina yuzakkuna anfusahum. Shin baka yi duba ba zuwa ga mutane suke tsarkake kawukansu da aiki? An rawaito daga Imam Mujahid da Abi Malik da Suddi da Ikrima da Dhahhak da makamantan haka. Imam Dhahhak ke cewa qalu laysa lana dhanbun kama laysa li abna'ina dhanbun. Magana biyu. Dai kaulin suka ce ƴaƴansu suke ce ƴaƴansu ne ba su zunubi, ya Allah ga ƴaƴan ba su zunubi kuma ka tsarkake mu. Dai kaulin na Imam Suddi sai su ce ƴaƴan ba su zunubi mu ma ba mu da zunubi. Wato tunda ƴaƴan mu ba su zunubi mu ma ba mu ba. Sai Allah ya saukar da wani aya, alam tara alladhina yuzakkuna anfusahum. Wa qila, wasu malamai suka ce nazalat fi dhammi at-tamaduh. Wasu malamai suka ce wannan aya ta sauka ne akan wato aibata mutum ya dinga yaban kansa. Wa tazkiya, da tsarkake kai. Idan mutum ya fada irin wannan hakika ya fada abin da ba su. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mu mu dinga yaban kanmu. Mu daina isa matuƙa wajen bayani, wajen tsarkake kawukanmu, ko ka tsarkake wani ko yabo. Wannan ya taɓa hadda maroƙa. Da wuya ka zo ɗaurin aure ba a yabe ka ba, kuma a yabe ka a bilis in ba ka yi sarka ba. Ka ce gashi nan ɗan Indo da Sa'idu, ɗan Indo da Sa'idu ya fito, sai kai da taɓa kunnen Hawa, sai ka rasa ina san su, ya ka yi san ka. A homework suke yi, sai bincike ɗaurin auren wane ne, wani zai zo, wani zai zo, a je a bincike akan ka, a zo a dinga zuba maka ta shararawa akan mutum inda bai je ba. Aka ce irin wannan mutanen masu roƙo, wani bawan Allah mawaƙin daga Sokoto, ɗan ƙwairo sunansa, Allah ji kansa ya masa rahama, Allah ya mana rahama ga wakila. Ya zo gidan ɗan masa na Kano, shi ma Allah ji kansa ya ƙara masa albarka da alkhairi. Gaskiya ne ko ba gaskiya ne, wallahu a'lam. Dama idan ana magana mutane duha, very smart people, very clever. In ka samu su ‘yan masani to su ne a gaba. Ga ƙwaƙwalwa, ga hangen nesa, ga tunani, da tsufan nasa da shekaransa. Allah ya ji kansa. Hakika Kano ta rashi, Kano ta rashi. Kawai sai aka ce masa ɗan ƙwairo ya zo gidansa. Yana zuwa malam ya wuf ya sure ya gangar. Barakataran kararan kararan kararan, sanan da zuwa ɗan ƙwairo, sanan da zuwa ɗan ƙwairo. Shikenan. To ɗan ƙwairo abin da zai yi an masa, to me zai yi? Sai aka gaggaisa, aka rabu da juna lafiya, salaman salama. Wannan hikima ce. Saboda haka Allah yake cewa fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ka dinga yaban kanka, kar ku dinga yaban shashin ku. A wannan ayya kai inda ake so. Wani aljanna mata su ce su ne na farko. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu, Allah shi ne mafi sanin liman ittaqa, wanda ke da taqwa. Allah ka ba mu taqwa. Asalin ce at-taqwa ha huna, hasa uku. At-taqwa ha huna, tsoron Allah yana bi ƙirji, yana zuciya. Iyakacin mu ga amfaninta da alamominta aikinka. Za mu iya ganin ta, mu za mu iya ganin rashinta, rashin taqwa a zuciyarka a cikin ayyukanka. Ya Allah kada ka sa a gani a cikin ayyukanmu. Hadisi ya zo daga Imam Bukhari da Muslim wanda suka rawaito daga hadisin Abi Bakrah, Allah ya ƙara da a gare shi, kala yake cewa athna rajulun ala rajulin, wani mutum ne ya yabi wani mutum a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce, asalin ya ce masa wailak, kai tanka, qata'ta unuqa sahibik, ka yanke wuyan mutumin ka. Kace wai haka ya za ka yabe shi irin wannan yabo, ka yanke wuyan, ka kashe shi, ka matar da shi. Nan gaba duk abin da zai yi sai ya tuno wannan yabon da aka yi masa, shikenan ya tafi haba'an mansura. Kai wani ya iya sallah, to fa daren da ka zo ka kabbara ka yi sallah ne ka cika, da ma mutumin nan yana nan wanda ya bi ni ya ga wata sallah da zan tsantsara ta yanzu.
Wanda akwai ilimi, ka ina suke ne mutanen nan masu yaban nan su ga yau ilimin da za a bayar. Wallahi bai gansu bai ji daɗi ba. Ka wannan akwai murya. Wanda limami ne ya zuba sallar tarawih ma. Ya mutu shi ma, Allah ji kansa, ban faɗi sunansa ba. Ce kai malam, tilawa nan ta yau ta yake wace, dan ma ina mura. Dan ma yana mura. Da baya mura abu sai an wuce ke. Suka ce Ali Jabir ne rahimahullah. Ali Jabir ya kasance mutum dan baiwa. Allah ya ji kansa ya masa rahama.
Amin.
Aslam ce wailak qata'ata unuqa sahibik, ka yanke wuyan dan uwanka. Ya faɗa sau biyu, wata rana ya faɗa miraran, ya dinga maimaita, ya dinga maimaita, ka yanke wuyan dan uwanka, ka yanke wuyan dan uwanka, ka yanke wuyan dan uwanka. Kar ka masa irin wannan yaban a gabansa. Thumma qala, sai ya ce man kana minkum madihan, duk wanda ya kasance yana so yayi yabo, madihan akahu, zai yaba dan uwansa, la mahalata, kuma yaban ya kasance dole sai an yi, to falyaqul, ya ce ahsibuhu fulanan, ina fata ya kasance kaza, ina fata wani salihi ne, ina fata wani mutumin arziki ne, ina fata wani mai yawan kiyamar laili ne. Wallahu hasibu, Allah shine masanin haƙiƙa, Allah shine mai lissafi a kansa da hisabi a kansa. Ina fata, ina zaton wani kaza yake yi. Kar ka fito fili ka faɗa. Wala azka ala Allah ahadan wa wala uzakki ala Allah ahadan. Ba zan yabi kowa ba a gaban Allah. Allah shine masanin kowa. Wala uzakki ala Allah ahadan. Yace ahsibu kaza wa kaza in kana ya'lamu zalika. In ka san abin nan yana yi, yana sallah, yana qiyamul layli, yana zakka, sai ka ce ina zaton kaza da kaza ne. Ai mutumin nan ga qiyamul layli, ga azumi, ina zaton haka ne. To wannan ka toshe kafar shedan. Ta zo a cikin Sahih al-Bukhari, hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kare da a gare shi. Sami annabi sallam rajulan yuthni ala rajul. Sallam ya ji wani bawan Allah yana yaban wani, wa yatrihi, yana zuguguta shi. Ka san akwai yabo, akwai zuguguta. Akai ma mutum inda bai kai ba. Kana sadakar ₦5, a ce sadakar miliyoyi kake. Kana kai mutum biyu aikin haji, a ce mutum 100 kake kaiwa aikin haji. Ka san ba haka ba ne. Kana da ɗan lifan ɗinka, a ce jirgi gare ka. Abin ya shallake hankali. Ka kalle shi, ya kalle ka, a ci gaba. Kamata ka hana shi. In ka zama kamar ka zama makaracin. Duk mutumin da ya gaya maka abin da ka san ba haka ba ne, ka harare shi. Wallahi ko ka tuna masa wani ƙarya kake, ba haka ba ne. Amma an kai shiru, ka yadda yayi ƙarya a kanka, kuma kace haka ne, sai muku shari'a tare. Asalin sai ya ce masa ahlaktahum, ya ce ka halakar da su, ka halakar da su. Wa ba cewa aka mutum yi abin alkhairi kar ka gode masa ba. Yaro ya ci jarabawa, na ka ce ka yaron ya ƙoƙari, mubarak mubarak, ka gaya masa. Yaro kullum mai hidima, ya goge babansa mota, ya share ƙofar gida, ya wanke wanke, ya kaza, ka yaron akwai hidima, Allah maka albarka. Yaron nan yaron arziki. Ko yarinya ce mai hidima wa babata, ta karbo hular babar ta wanke, ta karbo tufafin mahaifiyar ta wanke, ta gyara baban gado kan yanzu. Yarinya mai hangen nesa, a yabe ta, babu laifi. Akwai yaban da ya dace ka yi, ya zama dole a bagiransa don ka shajja shi. Ya wani ya haddace Qur'ani, masha Allah, burika fika, Allah maka albarka, Allah ƙara maka basira, kaza kaza, ka masa addu'a. To kasance addu'a tafi yawa akan yaban. Kada ka ce ka da mutum da aka haife ka na ga kiyan nan taka akwai ƙwaƙwalwa. Kaga shi ya ɗauka kansa wani special head gare shi. Bacin ba a bambance head din. Muna yara, muna makaranta, idan an yi jarabawa sai a ɗauka mai ƙaton rusheshen kai shine mai ƙoƙarin. To sai kasance na ɗaya da na biyu na uku duk masu ƙananan kai ne. Ko wani sai akwai mai rusheshen kan kuma shine mai ƙoƙarin kuma. Afwan, da nace rusheshe ban nuna kowa ba, haka wannan misali ne, babu laifi mutum ya faɗa. Amma ka nuna wani ka ce kansa rusheshe shine bai halatta ba. Asulam ce ahlaktahum, ka halaka su, aw qata'tahum, qata'ta dhahr ar-rajul, ka yanke bayan mutumin, ka yanke bayansa. Thumma qala sallam ya ce masa Kamar da Muslim ya rawaito daga hadisin Miqdad, Allah ya kare da gare shi. Rasul yake cewa idza ra'aytum maddahin, idan kuka ga maroƙa ko masu yabo, fahthu fi wujuhihim turab, ku watsa musu ƙasa. Ba mujamala, no compromise. Duk wanda ya beka ya kake ya dan kaza, jikan kaza, kunan kaza, mai kaza, ya bu ƙasa ka watsa masa, bai sake ba. In ya ganka kamar ya ga annabi da kafiri, sai ya nan ka nan, lakum dinukum waliya din kin. Amma in dai baka watsa masa ƙasa ba, ko da ka sha kunu baka yi, ya din kallon ka kenan. Wa faɗa wannan? Annabi ne faɗa, ya ce ka watsa masa ƙasa a fuska. Ko ce aikin da yake, sana'ar da yake mummuna ce, tana kashe al'umma, tana lalata ayyukan bayan Allah. Mutum ya aikin sa lafiya kalau, fari fat, sai ka bata masa shi dariya, kuma ka sa nan gaba in zai je wannan daɗin yaban da aka yi masa, ya dinga ba dan Allah ba, dan mutane. Wal madhul jaiz, yaban da ya halatta a yi, shine huwa ma laysa fihi ghulul, wanda ba wace gona da iri, ba zurfafawa, babu itra, babu kwalliya, decoration, a taimaka ado, a taimaka kwalliya, a tabbata an abin da ba haka ba. Walal kadhib, abin da babu gaskiya, babu ƙarya a cikinsa. In dai zaka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya a kansa, kada yi ƙarya. Walal ghish, babu algus, babu algus. Wala khida, babu yaudara. Kada ka faɗa don ka yaudari wani. Yadda za ka ga in za ka sayi wani abu, sai wani ya zo ce, wannan fa wallahi da shi zan siya, yana da kyau. To sayi, ya kamata ba to sayi. Amma da ke an ga mutane suna buƙatar abin, sun iya karanta mutum, ka zo desperate. Hakika shi kake so ka shi kake so. To wallahi ka da wannan sai amma ka riga ni 50,000 ya ce. Na fasa. Ɗan nemi ragi. Ko 30,000 ne. Aka ce maka 50,000 ne ka nemi ragi, za ka koma 30,000? A'a, sai ka je 35, 40, 45. Irin wannan babu kyau. Wala tadlis, ai rufa rufa. Angulu da kan zabo kenan. Ita dai jikinta na angulu ne amma kan zabo gare ta. Za ka yadda? Ha. Kura ce aka lullaba mata buzun ɗan akuya. Ciki kura ce, ka san ba za a gaisa ba. To irin wannan kada yi shine tadlis. Kuma ya kuna ahyanan, ya kasance jefi jefi, lokaci bayan lokaci, ba kullum ba. Irin yaban da ake wa sarakuna, kullum sarki ya fito sai an yi jikan kaza, dan kaza, ta taba kunnen kaza, mazgai da jama'a kumburin har murya buɗa take. Kuma kan nasu rauna kamar zai fasa raunin kan yana ta kumbura haka a cikin lewa. Girman kai yake sawa. Girman kai yake sawa. A ce masa ɗawisu. Dan Allah ɗawisu yabo ne ko zagi? Ɗawisu tsuntsu ne ko ba tsuntsu ba ne? Tsuntsu ne. Ɗan gobe kiyama zai koma, ƙasa zai koma. Kai ko mutum ne. Allah ya ci mutum, wa laqad khalaqa insana fi ahsani taqwim. Allah ya ci Adam a cikin tsarin halitta mafi kyawu. Wa laqad karramna bani Adam, Allah ya karrama bani Adam. Haɗa kanka da wata dabba ko tsuntsu. Sannan idza da'at ilaihi alhajatu faqat, sai buƙata ta zo. A yaushe ne wannan? Aka zo ana bincikar halin wani, imma za a bashi aiki ko za a bashi mukami ko zai aure ko da bayani wanda ke da alaka da warware wata matsala ko hukunci a kotu na shari'a, ka faɗi abin da ka sani gaskiya game da shi. In ka faɗi abin da yake yabo ne gare shi gaskiya ne, baka laifi ba. Ina ba kullum kake yabansa ba, ta ma bai san kai ba. In a gaba sai ta kama, wani mai ka sani game da wani, faɗi gaskiya. Dan in ka faɗi gaskiya na ababen alkhairin da yake aikatawa, nan ba yabo ba ne, amma yaban da ake so ne. Amma yaban da ba a so, wala tuzakku anfusakum, kar ku dinga yawan yaban kawo kanku.
Za mu ga Annabi sallam shi ma ya yabi sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Shi ba annabi shi ma yaban sahabbansa, amma yabo wanda ya dace. Kamar da yake cewa innahu laysa minan nasi ahadun amanna alayya nafsahu wa mala. Ba wani mutum daga cikin mutane wanda dukiyarsa da ransa na fi amfanuwa gare su min Abi Bakarin, yadda Abi Bakar ibn Abi Quhafa ya sai da ransa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ba da dukiyarsa ga wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda zai hijira ya bar mahaifinsa da 'ya'yansa, taskarsa da yake sanya kuɗi, ya san babansa zai ta surutu, sai kwashe kuɗin ya tafi da su. Bai ba musu komai ba, ya ba musu Allah da manzansa. Haka yake sai na ya riƙe dukiyar gabaki ɗaya ya tafi da Annabi. Annabi shi ke buƙatar dukiyar. Haka yadda ake annabawa. Ƴaƴan da suka gane baban zai complain, baban ku bai ban muku, ya san zai kwashe dukiyar kai annabi, ya san nasa. Sai suka ɗauki duwar watsu suka sa a wajen da ke ajiye, suka ɗauki hannunsa suka ɗora, ya ji abu tum tum tum. Sai to in wanda ya ban muku ba laifi, ba laifi. Ya ɗauka jaka kuɗi ce, ashe duwar watsu ne. Tunda can akwai dutsen gwal, dutse ne daman, dutse gwal ne, gwal kuma dutse ne in ka same shi, zai ɗauka na gwal ne. Sallam ya yi masa na Abubakar, ya ce walau kuntu muttakhidan khalilan, inda a ce zan ɗauki khalil. Me khalil? Wanda ya fi zama aboki aboki. Wane ne khalil? Shine wanda in bai ganka ba jin daɗi, in ranka ya ɓaci sai zubar da hawaye, ya fi san alkhairi ya same ka akan ya same shi. In ku sharri ya zo, shi zai buɗe kirjinsa gaba gaɗe ta dai kada ya same ka. Ka taɓa ganin irin wannan mutanen? Wanda ce akwai ƴan ƙona baƙin wake yayi. To wannan duk inda kake kana in zai bacci sai ka je ka yi bacci sannan ya bar gidanka. Garin Allah na wayewa ya zo a ƙofar gidanka yana jira ka fito, sai ya yi ido huɗu da kai zai ji daɗi. Kulla ya ce da zan riƙe wani zama khalil nawa irin wannan. Ya ce la takhastu Ababakar khalila, da na riƙe sai na Abubakar shine khalil. Ya ce sai dai inna sahibakum khalilur Rahman, sai dai mutumin ku annabi shine khalilur Rahman, baya buƙatar ya riƙe kowa abokantaka sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala. An sallama yake ce ni'mar rajul Abubakar, ma dalla da mutum irin sayyidina Abubakar. Ni'mar rajul Umar, ma dalla da mutum irin Umar. Ni'mar rajul Abu Ubaida ibn Jarrah, ma dalla da mutum Abu Ubaida ibn Jarrah. Haka wannan yabo ne, ma dalla da kai, siffa ce ta yabo. A ce maka kuma kishiyarsa bi'sa, tir tir da wani, bi'sa ibn al-ashira, tir da wani dan kabilar suka za. Amma ni'mar rajul fulan, a ni'mar rajul. Larabawan zamani suka ce rajal, rajal ai namiji ne. Ce namiji uban yan boko, garnaƙaƙi. Garnaƙaƙi larabci ne, ai beka wadda ka wani matsayi da daraja. An sallama yake cewa laqad kana fima qablakum min al-umam nasun muhdathun. Sune wanda Allah ke ba su kaifin basira, suke hangen nesa. Akwai masu irin wannan. Yace ina ganin wanda ke al'umma ta shi sai na Umar. Sai Umar Allah ba shi firasa da hangen nesa. Wata rana ya ga mace kuma ake sallam guda biyu sun fito. A wata ruwayar ya ga Maimuna tana da ɗan jiki. Ya ce ya Rasulullah, ya ce da ka sa matanka su dinga, da ka hajjaba su ka keɓance su. Allah sako da aya, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa banatil mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Aya ta sako aka. Da aka zo Makka maqami Ibrahim, ya ce da kai sallah a maqami Ibrahim, Allah saboda wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Irin wannan bai ba ko Allah ke ba ba. To mutum ya irin wannan aiki a yabe shi, ba laifi da an faɗa.
Shi kan sai na Umar yake faɗa, ya ce Abubakarin sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Abubakarin sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Sayyidina Abubakar shugabanmu ne kuma ya yanta shugabanmu. Waye shugaban nasu wanda aka yanta? Bilal. Kalli yadda girman Sayyidina Umar yake, kuma ya mai da Bilal shine shugaban su, bacin Bilal ya kasancewa bawa. Ya aka yi sayyidina Bilal ya samu siyada da shugabanci? Al-Islam, musulunci. Musulunci shine ke ɗaukaka wanda wadi' ba kowa ba ya zama mutum, ya mai da bawa ɗa, ya mai da wanda ba mutum bai mai da shi mutum, saboda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To babu laifi idan mutum ya yi abin arziki ka faɗa wani ya yi kaza. Amma in ka san in ka faɗa a gabansa zai dinga yana haka, yana motsa hannu, yana murmushi, kar ka yi, ba irinsa ake wa ba. Wanda za ka ga ransa ya ɓaci ya ce subhanallah, za ka ɓata min aiki, to wannan shi za ka yi wa shi ma from time to time. Amma ka ga mutum gana murmushi yana jin daɗi, ya ce ka ƙara, kar ka yi masa. An sallam ya faɗa fi sha'anin Usman, kamar sai na Usman Dhunnurain, ya ce ala astahi aw tara afala astahi mimman tastahi minhu almala'ika, shin ba zan ji kunyan mutumin da mala'iku suke jin kunyarsa ba? Sai na Usman ya kasance rajulun hayyi, mutum mai kunya. Aka ce bai sake kallon al'aurarsa ba tun da ya musulunta, bai sake kallon al'aurarsa ba. Wani kullum shiga wanda ake sai ya kalle ta sau uku, shi ba kallon ta, ba ko ina yake magana ba. Mutum mai kunya, Zunnurain shine kadai ya auri ƴaƴan Annabi sallallahu guda biyu, mata guda biyu, shi kadai. Asal ya daga ce hadihi li Uthman bai'asa. Imam al-Qurtubi yake cewa wa amma madhu ar-rajul bima fihi min al-fi'l al-hasan, amma mutum ya yabi mutumin da yake tare da shi akwai aiki kyakkyawa, aikin da ake so, wal amru al-mahmud, wal al'amari na abin yabo, minhu daga gare shi, ayi masa wannan yabo targhiban lahu fi amsali, dan a kwadaitar wasu su dinga yin irinsa. Wannan abu ne mai kaga wani kullum ina yawan kiran sallah, kullum muna ganin sa a masallaci, ka faɗa a gurin wanda ba sa irin wannan lamari. Kullum yana zuwa wajen karatu bayan magariba ya ji karatun addini. Ko ba cewa ka in ka zo karatu ba za ka zama babban liman. A'a, wani ba sai ya zama liman, wani tsoro ke ji kada ya zama gatan gawa. Ba sai ka zama ba, ka zama gatan wani abu a gawa. Amma ka zo ka ɗan abin da Allah zai fattaha maka, Allah ya buɗa maka, ya sa maka haske a ranka. Wallahi duk mutumin da zai zo karatun addini ya ji daɗi a ransa mumini ne. Duk mutumin da zai zo karatun addini ya ji kamar an ɗaura masa ankwa, wani zafi yake ji, wata damuwa, to imaninsa ya gudu. To imani yana zama yana saukowa, yana hawa yana saukowa. Al-imani yazidu wa yanqus. Sura minti ɗaya ba biyu ba. Wa tahridan linnas ala iktida'i bi, sannan akwai ita jama'a mutane ma su dinga kokoyan sa fi ashbahihi. Wannan falaysa bimadih, wannan ba yabo ba ne. Da faɗin tabaraka wa ta'ala, balillahu yuzakki man yasha. Ay almarji'u fi tazkiyati, wanda shine kat gabaki ɗaya na yabo shine Allah. Yabon Allah shine yabo. Amma dai yabon mu ba mu san hakika ba. Wani yabon ma ragewa ake, ba san aikin. Akwai mutumin da cewa aka yi shekararsa 40 yana kuka akan matashi, akan matashinsa ɗaya da matarsa, ta sa kai ya sa kai suna bacci. Kullum dare sai ya kuka, ba taɓa sani ba, ba taɓa sani ba, ba taɓa sani ba. Ya ki bayyana. Haka wannan sirri ne. Wani ko shekara 40 yana azumi, matar ba ta sani ba, wajen aikinsa ba a sani ba. Imagine shekara 40 yana azumi. Mai gida ga abincin safe, a zan ci, zan ci, zan ci, ce zai ci. Haka zai ci mana after how many hours? 7, 8 zai ci. Ko ba komai. To shikenan ya fita. Sai ɗauka zai ci a can. Ya zo kasuwa sai su ɗauka ya ci abinci a gida, shikenan a cikin da harka. Haka yanzu ka addabe mu.
Azumin ana fara sai ga mutum ya wuiwuyi da idanu, wai azumi yake. Sai ya nuna mana na azumi. Kuma ba mu shi lada ba. Allah ya ce asiyamu li wa an ajzi bi. Azumi na Allah ne. Kai sai ya nuna maka ma ya tashi ya kiyamul laili jiya. Duk dabarar da zai nuna maka ya kiyamul laili sai ya yi ta. Ko in baka appreciate ba ya jawo shi. Jawo shi. Ko ne na zuwa masallaci jin karatu sai ya nuna maka an zama musulunta muna zuwa masallaci sai ya nuna maka ta dabara. Akwai waje da muke masallaci malam ya ce kaza, wato ka san fa yana zuwa me masallaci. To Allah shine mai tsarkake zuciya. Allah subhanahu wataala ya'lamu bawatinal umuri. Allah shine fi sanin abin da ke cikin lamurra wa haqa'iqaha da haƙiƙananta wa ghawamidaha da abin da ya buya. Shine ghamid, unknown, abin da ba a san shi ba, an kasa gane shi, Allah ne fi san sa. Fal muzakki wal mutahhar min adh-dhunub, ko muzakka wal mutahhar min adh-dhunub, wanda aka yaba aka tsarkake shi daga zanubai, min zakatillah, shine wanda Allah man zakahu Allah wa tahharahu, wanda Allah ya tsarkake shi. Ta kaka za mu gane Allah ya yabuwa ne, shine sana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Allah ya ambaci ne a wajen mala'iku mafiya kusanci da Allah. Allah ka ambace mu a wajen su. Allah yana ambatan mutanen da suka je filin Arfa, ranar Arfa, ya ambaci wani dan wani yana Arfa. Allah ce idhabu fa inni qad ghafartu lakum. Allah sa muna cikin su. Sannan daga cikin yadda za mu gane Allah yana yaban wani, Allah ya yabe shi, tawfiqu, Allah ya datar da shi, ya bashi dacewa, tawfiqi yin aiki na ƙwarai. Kai ka san mutumin nan ba kidnapping yake ba, ba Boko Haram yake ba, ba sata yake ba, ba gidan dina yake zuwa ba, ruwa yake tika ba, ba waƙe waƙe yake ba. Ina kake gansa? Tilawa Qur'ani yake, yana zuwa masallaci. Shikenan wata lokaci an ce ya azumi. Haka wannan masha Allah, masha Allah. Allah ƙara masa albarka, ya ƙara mana irinsa. Daga cikin abin da za mu gane Allah ya yabuwa ne, maghfiratuhu lil abdi, Allah gafarta wa nan bawan Allah gafarta mana. Wa tajawuzuhu an sayyi'ati, Allah ya kawar masa da munanan ayyukansa. Wa mahwu athariha, ya goge ta, ya eradicate tun daga from the root, kan ba ta bai ba. Allah ne kadai mai wannan abu. Amma dan adam duk inda ya kai da haƙuri, ba na fa shi ya sace maka waya, in ka kalle shi sai ka tuno shi ya sace mu waya, amma dai na yafe. In ka gan shi to kun ga ɓarawon wayan nan ko, a zuciyarsa zai faɗa, amma ya yafe. To Allah baya haka, kaman ba a taɓa yi ba. Qalu faɗansa wala yuzlamuna fatila, Allah ya bukhasu minhu shay'a, ba za a rage masa komai ba, mai kyan ko mara kyan, ladan ko zunuban. Wa faɗinsa wa kafa billahi wa kafa bihi ithman mubinan, bihi a nan damir ne a'idun ila al-iftira, ya ishe shi bihi ay al-iftira. Yaftaruna ala Allah al-kadhib, suna kago Allah ƙarya. Wa kafa bihi ay dhalika al-iftira, wannan ƙagen ithman mubina, ithman zunubi, mubinan, kafa bil kadhibi ithman mubina, ya ishi ƙarya ta zama zunubi mabayyani. Mabayyani a nan bi ma'ana wadihan, a bayyane, zahiran, kana ganin bayyanan, yurdi sahibahu wa yuhlika, wanda zai kayar da mai aikata shi, ya hallaka shi. Zunubi yana hallaka mai shi, yana kashe shi, yana gurɓata rayuwarsa. Nan ɗinsa har ɗaci yake saboda zunubi. Maƙogwaronsa ya ji ɗaci na zunubi na sabon Allah. Idan sai ƙeƙashe, baya zubar da hawaye saboda tsoron Allah. Ko zunubi ya masa katutu. Allah kare mu. Malamai suka ce yughmi sahibahu fin nari, haka zunubi zai burkuma mai yinsa a cikin jahannama, Allah ya in ya mutu bai tuba ba. To za mu tsaya ne insha Allah, kuma za mu ɗora wannan ayoyi. Za a inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi, in babu kuma sai mu tashi.